Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya dora da cewa a cikin kuɗin ne Baba Ali ya dinga tallafa mana daga ni har Ammi a cikin siyan hidimar karatuna ni da Aisha. Sai na kai manzalin mallakar hankalina ya fito mana da komai a yanda yake, kuma ya nemi alfarmar mu mu bar abin a rufe gudun surutu. Amma kuma mu gyara rayuwar mu ta yi kyau ta bambanta da ta baya. Sanadin haka aka gina mana sabon gida muka bar unguwar da muke a farko. Ni ma na yi wannan gidan da taimakon Baba Ali, wanda na ji asalin saka sunana ma shi mahaifina ya yi wa kara. Sannan kuma ma'aikatar da muke yanzu haka mahaifina ne tushenta, wace jagorantar komai ya dawo hannuna bayan na kammala karatuna. Dalilin haka Baba Ali ya nema miki aiki a wurin, saboda ashe tun kina budurwa ya so aura min ke. Dalilin kawo wanda kike so ya ture zancen ya bar abin shi iya zuciyarsa, kuma da yake Allah ya kaddara aure na ne da ke, sai ya hana shi tunanin haɗa ni da wata 'yar tasa bayan kin rusa shirinsa. Ni ma na ji hakan ne daga bakinsa a ranar da aka ɗaura mana aure ni da ke, kuma dalilin da ya damƙa min amanar ki kenan a baya. Saboda yana da cikakken sanin ba zai bani amana na yi mata riƙon sakainar kashi ba. Ikon Allah. Zancen da ya fito daga bakina kenan bayan na zare tagumin da na yi ina sauraron labarin da yake bani, wanda ya saka ni sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfi, sannan na ce, Allah Ubangiji ya ji kan babanmu kuma ya ƙara haskaka makwancinsa. Baba Ali kuma Ubangiji ya saka masa da mafificin alkhairi, kai ma ya baka ikon riƙe ragamar da kake ja. Ammi ma ya ƙara mata lafiya da nisan kwana kuma ya ƙara haɗa kanku kai da ‘yar uwarka. Mu ma ya ba mu ikon yin adalci a tsakaninmu. Kuɗin da ka bani kuma Ubangiji ya sanya albarka a cikinsu. Ya ce amin matata. Daga haka na ja bakina na tsuke. Amma zuciyata cike da sanya masa wani zancen da ke cizo na. Sai dai bana so ya ji haushi na ko ya nuna min ɓacin ransa. Amma dai na ci alwashin duk yadda zai ɗauki abin ba zan fasa ɗora shi akan hanyar gaskiya ba, saboda ta haka ne kaɗai zai tsira da surutun mutane a nan duniya. A lahira kuma ya rabauta a wurin Ubangiji. Tare da shi muka sako ƙasa, su Firdausi sai tsokanar mu suke yi, zama yayi aka ɗora hirar da shi, sannan suka dawo yi min fatan zama lafiya mai ɗorewa. Da kansa ya kai Inna Kulu gida bayan sun gama yi min nasihar bin su sau da ƙafa a lokacin da na nuna musu kuɗin da ya bani. Ita ce ta ɗauki waɗanda suka rako ni daga gidan Ammi, Firdausu kuma mijinta ya zo ya ɗauke ta. Zuciya ta cike da tsantsar farin ciki da na kasa tantance wace irin addu'a zan yi wa mijina. Sai dai na koma faɗin alhamdulillah a cikin zuciyata da fatar leɓen bakina. Da dare misalin ƙarfe 9 na ci wanka na, sai tashin ƙamshin humrar da Ammi ta bani nake yi saboda lungu da sako na jikina na mulki da ita. Sannan na saka kayan bacci na na haye gado bayan na ƙara ƙamsasa ɗakina da wani air freshener mai daɗin ƙamshi. Buɗe ƙofar da na ji yayi na ƙara yin lub tamkar mai bacci. Ina jin sa ya tofe ɗakin da addu'o'in tsari, sannan ni ma ya tofa min. Janyo ne yayi jikinsa yana zuƙar numfashi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Cikin wani sauti na fashe da kuka tamkar wacce aka kwaɗa wa mari. Sulalewa gefe yayi ya kwanta a hankali ya ce, "Baby, bana son kukan nan, please ki daina." Na ce masa ni dai magana nake so mu yi. Abin da na faɗa kenan cikin muryar kuka. Shiru yayi min na ɗan lokaci yana kokawa da numfashinsa sannan ya ce, "Wace magana ce da ba za a yi ta ba sai a wannan lokacin?" Na ce masa maganar Fatima ce za mu yi. Fatima kuma? Zancen da yayi kenan babu shiri, sannan ya zabura ya tashi zaune idonsa a kaina ya ce, "Wai me kike son komawa ne akan wannan matar? Ina ruwanki da ita da sabgoginta?" Na ce ni ko nake da ruwa da ita saboda abokiyar zamana ce kuma tana da haƙƙi a kanka kamar yadda nake da shi a wurinka. Babu kyautuwa idan ka yi min abu a bayyane ba tare da ka yi mata ba. Saboda haka na yanke hukuncin bar mata motar da ka siya min. Idan Allah ya baka dama daga baya sai ka siyo min wata, domin ba zan yi amfani da ita ba bayan ita baka siya mata ba. Ita ce ta ce miki ban siya mata mota ba? Zuciya ta ce ta bani hakan, sannan kuɗin da ka bani yana da kyau ita ma ka bata. Kanzil bai ce min ba, ya juya kwanciyarsa ya bar ni zaune cikin ruɗanin rashin fahimtar inda ya dosa. Shiru ne ya ɗan ratsa tsakanin ɗan lokaci, zuciya ta cike da tashin hankali. Ganin kamar ransa ya ɓaci, kaina na ɗora saman gefen fuskarsa cikin wata sassanyar murya na ce da shi, "Ka yi haƙuri mijina." Babu zato ya janye jikinsa ya miƙe yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. A miliyan na sako daga gadon ina ƙoƙarin bin sa. Rike handle ɗin ƙofa ya yi, ya juyo fuska a haɗe cikin wata curarriyar muryar da ke bayyana ɓacin ran da yake ciki ya ce da ni, "Ba sai kin biyo ni ba, ki yi kwanciyarki a nan saboda ɗaki na zan kwanta." Ido na na zaro cikin tsabagen tashin hankalin da na ji a take na muzanta. Ina ƙoƙarin yin magana ya fice tare da rufo min ƙofar. Da hanzari na bishi a ɗimauce da nufin rarrashinsa ya yafe min. Takun da yake yi a fusace cikin sauri ya sa kafin na cin masa har ya shige ɗakinsa ya datse ƙofar.
Hannu na ɗora a ka ina faɗin, "Wayyo Allah na, yau ina zan saka kaina idan ka yi min irin wannan horon? Na Allah ka tausaya min, ka buɗe min na nemi yafiyar ka, mijina." Wani sabon kuka ne ya kubuce min, na durƙushe a ƙofar ɗakin ina ta rero abina tamkar ƙaramar yarinya. Mintuna tsakani na ji ya buɗe ɗakin ya tsaya a saman kaina. Ban yi motsin komai ba, ballantana na yi wani yunƙurin bashi haƙuri kamar yadda zuciyata take bani umarni. Saboda gano tsabagen wautar da nake hangen na tafka a lokacin da bai dace na aikata ba. Hannuna na ji ya riƙe ba tare da ya ce da ni komai ba. Ya nufi ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna, ni ma ya zaunar da ni ina ta sharɓar kukana. Kansa ya dafe da hannuwansa biyu, sannan ya furzar da iska mai sauti a bakinsa ya ce, "Ban yi zaton kina daga cikin ire-iren matan da suke hora maza ta wannan hanyar ba, saboda ina miki kallon mai hankali da ta san kan rayuwa da al'amuranta. Sannan Fatima da kike fighting a kanta, ki sani ba za ta ɓata min rai saboda ke ba. Domin a sanin da na yi mata, har duniya ta tashi ba za ta daina kishi da ke ba. Ki bar ganin tana kuka akan nadamar abin da ta aikata. Shi daban, kishin da take yi miki daban. Dan na san ko ban faɗa ba za ki gani da idanuwanki a duk lokacin da ta dawo cikin gidan nan." Sai da na yi jarumtar tsayar da kukan da nake yi sannan na haɗa kalmomina da ƙyar nace da shi, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Ba zan haƙura ba, matuƙar kina zuwar min da abin da yake saurin ɓata min rai. Domin ita kanta abin da ya fara rage mata matsayi a wurina kenan. Saboda bana son rowa ko wani jan aji a lokacin da nake wannan matakin. Domin duk abin da ake so na yi a wannan lokacin ko na yi shi za a yi da na sanin abin da aka aikata min. Don haka ki kiyaye tun wuri. Duk wata magana da kike son ki faɗa min bana son kina faɗa min a wannan yanayin." Yana ƙare maganar ya miƙe cikin sauri na riƙe masa hannu ina cewa, "Ka yafe min don Allah, zan kiyaye, har abada ba zan sake ba." "Da dai ya fi miki, sake ni ki je ki kwanta, ni ma barcin nake ji." Wani kallo na yi masa a hargitse sannan na turo baki na ce, "Ni ba na jin barci." Ya ce, "Okay, to ki ta na fulfuli kafin barcin ya zo miki." Yana ƙare faɗin hakan ya zare hannunsa ya bar wurin. Cikin sauri na bi bayansa ina faɗin, "Ai a ɗakin ka zan kwana." Ya ce, "Ba matsala, you are welcome." Abin da ya faɗa kenan ya yi gaba, da sassarfa na bi shi a baya. Zuciyata cike da tunanin yadda zan shawo kansa. Sai dai mintuna tsakani da shigarsa ban ɗaki na ji ƙarar ruwa alamun wanka yake yi. Nan take na ji wata damuwa ta lulluɓe ni. Tagumi nai da hannu bibbiyu a bakin gadonsa ina jiran fitowarsa. Tsawon minti 10 ya kwashe a ban ɗakin kafin ya fito yana tsane ruwan jikinsa da towel. Kallo na bishi da shi har ya gama gyara kansa, ya saka wata rigar bacci ya zo kan gadon ya kwanta yana faɗin, "Ba za ki yi nafilar ba?" Takaici ne ya sa na bi gefen gadon na kwanta kusa da shi, ban iya ce masa komai ba. Shiru shiru babu wanda ya yi wani motsin kirki daga ni har shi. Mintuna tsakani na ji saukar hawa da saukar numfashinsa alamun yayi bacci. Babu shiri na ji wani sabon kuka ya zo min. Na dunkule wuri ɗaya ina aikin rero kukan da sautinsa yake tashi a hankali cikin dasasshiyar muryata. Ajiyar zuciya na ji ya sauke tare da janyo ni jikinsa yana bubbuga bayana. Idonsa a rufe ba tare da yayi min magana ba. Rungume ni yayi tsamtsama jikinsa alamun mai bacci. Kaina cikin ƙirjinsa na ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Ya ce, "Ai na yi haƙurin, ki yi barcin ki, kin ji kin ga dare ya yi sosai." Majinar kuka na zuƙe sannan na shiga yawo da hannuna a jikinsa. Mintuna a tsakani na fahimci fushin nasa ya sauka ta hanyar mayar min da martani. Sai da ya tabbatar na zo hannu sannan ya juya min baya ya yi baccinsa. Takaici ne ya kama ni na koma gefe ina zubar da hawaye. Duk da ban samu baccin kirki ba amma asubar fari na miƙe na yi ɗakina. Ina idar da sallah na faɗa kicin da niyyar faranta masa rai saboda sanin zai fita aiki. Breakfast na haɗa masa mai rai da motsi sannan na kwaso kayan na ajiye mana a dining table. Ina ƙoƙarin komawa kicin na ɗauko sauran kayan na ji ƙarar buɗewar ɗakinsa. Da hanzari na juya zuwa inda yake, jakar aikinsa na gani saɓi a kafaɗarsa, na yi saurin karɓa tare da rusunawa na yi masa ina kwana. Wani kallo ya yi min sannan ya duƙo. Ya yi wa goshina kiss ya wuce ta gefe na ya nufi dining. Ɗaya daga cikin dogayen kujerun ya ja ya zauna. Ganin haka na ajiye masa jakar a falo na wuce kicin na ɗauko flask na dire a gabansa. Serving ɗinsa na yi yana ta kallo na, sannan na ciyar da shi da hannuna har ya yi ƙat, ya miƙe yana duba agogon hannunsa ya ce, "Ni zan tafi, ki kula da kanki." Jakarsa na yi hanzarin ɗauka na yi gaba ya biyo ni, na shiga wani kalar taku da zummar janyo shi rufta, amma har muka isa bakin motarsa bai nemi haɗa ni da jikinsa ba. Raina a haɗe na yi masa a dawo lafiya, na koma cikin gida idona a rufe. Domin ban ma kula da inna mai aikin mu ba wacce ta sha gabana tana yi min barka da safiya har sai na ji muryarta. Cikin sauri na dawo nutsuwa ta muka gaisa sannan na haye sama zuciya ta kuntace. Wayata na janyo cikin sauri na aika masa da saƙonni kala-kala har guda uku, kowanne ɗauke da kalaman ƙauna tare da ban haƙuri iri-iri cikin kwantar da kai tamkar yana gabana.
Amma banda komai ya wuce da ya turo min, bai ƙara da komai ba. Shiru kawai na yi ina mayar da numfashina, zuciyata babu daɗi. Domin ni kaina na gano rashin alfanun abin da na aikata masa, saboda ban san tsakaninsa da matarsa ba, bai dace na yi masa shishigi a cikin sha'anin zamansu ba. Musamman da na tuno zancen Aisha da take cewa tana yawan neman kuɗi a hannunsa. Kaina na dafe saboda jiran da na fara ji akan bashin barcin da na ci daren jiya. Abin breakfast na zuba na miƙa wa inna mai aiki, ta dinga godiya da jera min addu'o'in zaman lafiya da mijina tare da gamawa lafiya. Zancen da ta ɗora bayan haka ya sa na juyo babu shiri, domin kai tsaye ta sanar da ni kada na yi girkin rana da su. Saboda mai gidan ya ce su yi iya nasa girkin daban, ita da 'yan aikinta da ke gidan kada su ji rana ta. Dan murmushi na gayyato, sannan na ce da ita, "Eh, mun yi zancen da shi, Allah ya taimaka." Amin ta faɗa ta juya zuwa ɗakin da aka ware musu, wanda ke cikin wani lungun da ke dab da kicin ɗin ƙasa. Zuciyata cike da tunanin kirkin mijina na koma ɗakina na kwanta. Shiru na ina ci gaba da nazarin abubuwan alkhairin da ya yi min tun daga farkon saninsa a rayuwata har zuwa wannan lokaci da nake matsayin matarsa. Sai na ci kukana na ƙoshi, sannan wannan nauyin bacci ya sace ni. Ban tashi farkawa ba sai ƙarfe 11:30 na rana. A gurguje na faɗa kicin na yi mana girki daidai cikinmu. Sannan na kira shi a waya na aika masa abincin ne ko sai ya dawo gida. Ya ce na bar shi har ya dawo. Raina a jagule na yi sallah. Sannan na darzo sabon wankan tarbarsa domin sai da na tabbatar komai ya ji kamshi ta ko'ina. Sannan na kunna kallo ina jiran dawowarsa cike da ɗokin irin ganin tarbar da zai yi min idan ya ga kwalliyar da na yi masa. Amma abin haushi, babu yabo babu fallasa na hango kaina a cikin ƙwayar idanuwansa. Muka ci abinci ina ta jansa da hira, amma babu wata sakewa akan fuskarsa. Ƙarin takaici ma sai da dare ya yi na ƙara zuwar masa a mace, amma ya juya min baya, hutu yake so ya yi, gajiya ce a jikinsa. Daren ranar ma sai da na yi kuka na. Domin wasa-wasa sai da muka kwashe kwanaki 3 bai ko kula ni ba. Ganin da gaske bai huce ba, rana ta huɗu na ci alwashin ba zan kwana a ɗakinsa ba domin na nuna masa ɓacin raina akan sauyin da ya yi min, duk da baya ƙyale ni, amma baya sakin jikinsa kamar yadda ya saba. Domin damuwar hakan har rama ta sanya ni. Gaba ɗaya na koma wata silent, rawar ƙafar da nake yi masa na rage, saboda baya karɓar abin da muhimmancin da na tsammata. Ƙarfe 9 na dare na fito daga ɗakina da niyyar shan ruwa saboda na ji motsin TV a falo, alamun kallo yake yi. Jikina sanye da guntuwar rigar bacci. Na ɗauke kaina na wuce ta gefensa kamar ban lura da shi ba. Na bulbula ruwa a kofi na sha a yangance, sannan na juyo tare da satar kallonsa na ce da shi good night. Shiru ya yi min har na shige ɗakina na rufe. Zuciyata cike da jin daɗin irin kallon ƙwalullar da na hango yana jifana da ita, domin har na juya jikina yana bani ni yake kallo. Kwanciya na yi ina saƙa yadda zan tarbe shi hannu bibbiyu idan ya zo gare ni, amma har bacci ya kwashe ni ban ji ɗuriyarsa ba. Kamar a mafarki na ji ƙwanƙwasa ƙofa, na yi kasake ina sauraron ƙwanƙwasa ƙofar tsawon sakwanni, sannan na sako gadon na nufi ƙofar ɗakin na buɗe. Tsayawa na yi na tare hanya ina matsattsaka idanuwa alamun daga bacci na tashi. Rungume hannayensa ya a ƙirji sannan ya ce da ni, "Me na yi miki kike gudu na?" Mamakinsa ya sa na wartsake babu shiri. Na ce, "Gudunka kuma?" Ya ce, "Eh mana." Na ce, "To garin yaya?" Bai bani amsa ba, ya nufo ni gadan-gadan. Na ja da baya tare da sakar masa hanya. Rufe ƙofar ya yi sannan ya isa bakin gadon ya zauna. Ni ma na tako a hankali na bi gefensa zan kwanta. Ya yi hanzarin fusgo ni na faɗa jikinsa. Ɗan murmushin gefar baki na yi domin na gasgata haka ta cimma ruwa. Nan na shiga ƙoƙarin zame kaina, shi kuma yana ƙara manne ni a jikinsa. Na ce da shi barci fa nake ji. Rufe min baki ya yi ta hanyar ɗora yatsansa a kan bakina. Gum na yi saboda tsoron na ƙara yi masa laifin da zai iya tashi ya ƙara bari na. Zafafan kalaman da ya yi min feshin ƙauna da su sun wanke min zuciya ta fes ɗauke da tarin farin ciki mara misali, domin ya bayyana min kalolin missing ɗina da ya yi a kan nesanta kansa da ni tsawon kwanaki, kuma ya roƙe ni kar na sake kwata abin da na yi gudun ɓarakar rashin jituwa ta samu mazauni a cikin zamantakewar mu. Ni ma na yi masa alƙawarin duk rintsi ba zan Musa wa buƙatarsa ba, kuma in dai zancen Fatima ne an zo ƙarshe, kowa ta ƙwaci kanta da ƙarfin kisarta. Tun daga lokacin zaman mu ya ƙara ɗinkewa fiye da baya, saboda ina taka tsantsan da abun duk da na san zai ɓata masa rai. Kuɗin da ya bani kuma Umma na kai wasu domin a yi shawarar abin da ya dace mu sayar. Kai tsaye shawara ta zama baki ɗaya, inda kowa yake ganin dacewar na dinga sana'ar haja Wato sayar da lesussuka da atamfofi. Na so zuwa kasuwa saro kayan ya hana ni. Dole Firdausu da Umma ne suka je suka sayo min kayan, wanda shi kansa da ya gansu sai da ya jinjina wa ƙwazonsu. Nan take na rarraba kaya domin a sayar min. Inna Kulu, Umma da Firdausi kowa ta ja nata kasan cike da fatan Allah ya saka wa kasuwancin albarka. Amina ma takanas na same ta har gida na miƙa mata sauran kayan. Da zummar ta kai min wurin aikin mu ko za a dace su shiga. Raina fes na shiga hidimar mijina babu gajiyawa, domin har wani tumbi ya fara ajiyewa alamun kwanciyar hankali. Bayan farin cikin da yake samu a wurina babu musu ballantana jan aji, amma ranar da ya sanar da ni Fatima za ta dawo, duk yanda ya so samun yanda ya saba bai samu hakan ba, domin ƙememe kishi ya hana ni walwala. Ballantana na samu sukunin sanya shi cikin nishaɗi, dole ya haƙura ya ƙyale ni. Bayan ya gama yi min wa'azi da nasihar rage kishi, gudun yayi ta saka ni kwasar zunubai a dalilin hana shi rawar gaban hantsi. Safiyar ranar fuska ta cif babu wani annuri, saboda da na tuna idan ta dawo wurinta zai kwana sai na ji ƙirjina ya buga, kuka ya zo min. Ardafe na gama raice saboda shi kansa na hango ɗokin dawarta yake yi. Domin tun da sassafe ya sa aka yi wa masu zuwa gyaran sashen ta abinci mai rai da lafiya. Kasancewar bai saka ni cikin sha'anin ba, shi ya sa iyakaci na ido, amma zuciyata tamkar ta soye saboda ƙunar da nake ji a cikinta. Wataƙila fahimtar yanayina ya sa ya fara rage ɗokin da yake yi a gabana. Ina falo kwance akan kujera tamkar mara lafiya, ya shigo ya zauna a gefe na. Murmushi yayi mai sauti sannan ya shafo kansa yana cewa, "Wai ke lafiya kike kuwa?" Shiru na yi masa ban ce komai ba. Hannunsa na ji cikin jikina cikin siririyar murya yana faɗin, "Ina zan saka kaina, matar mijinta ta yi fushi da angonta." Nan take kukan da nake makalewa ya subuce min. Babu shiri ya gyara zamansa a kujerar ya ɗora na a jikinsa yana rarrashe na, tare da bubbuga bayana tamkar wata ƙaramar yarinya. Mun ɗauki lokaci a haka sannan na rage kukan sanadin wasu zafafan kalaman da yake min feshinsa a cikin kunne na. Yana yi yana hura min iska. Nan take jikina yayi sanyi ƙalau, tsumin ƙaunarsa ya shiga taso min. A nan muka lalace a falon har gab da magariba. Sai lokacin ne muka ji alamar ƙwanƙwasa ƙofar falon, da sauri na shige ɗakina na bar shi a wurin, ban sanya ya ƙarata ba da mai dukan ƙofar. Sai na fito daga ban ɗaki. Ya shigo fuskar sa babu yabo ba fallasa ya ce da ni, "Idan kin shirya ki je ku gaisa da Fatima, ni zan fita sallah. Idan kin ji ni shiru kuma to daga can na wuce wurin Ammi. Amma dan Allah ki kwantar da hankalinki, saboda bana so ki ba da ƙofar da za a musguna miki ta dalilinta, sannan kuma ki iya takunki. Domin yanda kike da zuciyar baiwa kowa haƙƙinsa, ba kowa ne Allah ya yi wa irin wannan baiwa ba. Sai kin nutsu a hankali zaki fahimci abin da nake son fahimtar da ke. Ni na tafi, ki kula da kanki." Ko matsin kirki kasa yi na yi, domin ina tsaye tsawon mintuna tamkar an dasa sandararren ice. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na faɗa cikin sauti, sannan na ja kafafuwa na na isa bakin gado na zauna. Zuciyata na dafe, idona a rufe ina mayar da numfashi sama-sama saboda ƙaƙƙarfan bugun da take yi min. Na ɗauki lokaci a haka har na samu nutsuwata ta dawo jikina saboda kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil da nake ta faɗa ina maimaitawa fili da zuciya. Sannan na miƙe cikin sanyin jiki na shirin sallah. Na ɗauki lokaci a saman sallayar ina zuba addu'o'i iri-iri akan Allah ya rage min kishin mijina, ko zan ji daɗin yi masa biyayya kuma na samu kuzarin baiwa mara ɗakunya, saboda ina jin kamar ba zan iya zaman lafiya da shi ba bayan yana zuwa wurin matarsa ya kwana. Da ƙyar na miƙe, jiri yana ɗiba ta, na shirya cikin simple makeup saboda sanin ko na yi kwalliyar kirkin ba ta ne yake yi ba. Gabana yana faɗuwa na sakko ƙasa. Falon na kalla gaba ɗaya ya sauya masa tsari, ya ƙara kyau, komai tsaf-tsaf. Ajiyar zuciya na sauke sannan a raina na ce, ina ma yadda tsarin falon ya sauya ita ma halinta zai sauya mu yi zaman lafiya. Ɗaya daga cikin kujerun falon na zauna har lokacin ƙirjina yana lugudan uku uku. Ina mai aikin mu ta fito cikin ladabi ta gaishe ni. Na amsa mata cike da sakin fuska tamkar babu damuwar komai a raina. "Me kike so a kawo miki, uwar ɗaki na?" Nace da ita bana son komai inna. Maman Nu'aym nake so ki yi wa magana ta zo mu gaisa. An gama, ranki ya daɗe. Ta miƙe cikin sauri ta haye saman sashen Fatima. A nan inda nake zaune ina jin sautin muryarta tana sanar da ita ni ce nake son ganinta. Ban ji me tace ba kuma idona akan TV, ban kalli inda suke ba, balantana na hango yanayinta a lokacin. Remote na ɗauka ina canja tashoshi a daidai lokacin da nake jin takunta tana sakowa daga ƙasa. Fuskata babu yabo babu fallasa na kai kallo na kanta a daidai lokacin da take ƙoƙarin zama. Murmushi na hango cikin fuskarta tana min wani kallo da na kasa fassara ma'anarsa. Sannan kafin ta yi magana na riga ta da cewa, "A yi min uzuri, barci ne ya kwashe ni shi yasa ban fito da wuri ba. Sanda zuwa, fatan kin zo lafiya." Hannu ta ɗaga min cikin izza.
Sannan fuskar ta a sake ta ce da ni, "Kar ki damu, iya hakan ma na gode sosai." Daga haka bata sake cewa komai ba, ni ma na ja bakina na tsuke. Daga ni har ita muka zuba wa TV kallo. Inna mai aikin mu ta ajiye mana ruwa da lemo cikin rawar jiki ta ce, "Gashi ku ɗan taɓa, zan shiga daga ciki, amma idan akwai abin da kuke buƙata ku faɗa min kafin na tafi." Ta yi maganar a durƙushe cikin ƙanƙan da kai. Abin mamaki na jiyo muryar Fatima tana cewa, "Kina da damuwa inna, idan muna buƙata ai mu za mu neme ki ko? To tashi ki je, ni ba na son doke-doken nan na munafurci." Sumi-sumi inna ta miƙe jikinta yana rawa, za ta shige ɓangaren ɗakinta tana faɗin, "To ku yi haƙuri, na bar ku lafiya." Tsaki Fatima ta buga mata, sanan ta miƙe ta haye sama, gudu-gudu sauri-sauri, ta bar ni da bin bayanta da kallo cike da mamaki. Saboda na ɗauka da gaske ne ta shiryu a yanda na ga ta sakar min fuska, ashe mai hali baya fasa halinsa. Ajiyar zuciya na sauke mai ƙarfi sannan a raina na ce, to ni me ya hana ta nuna min halinta tunda har bata ji kunyar yi wa inna rashin kirki ba? Ikon Allah, abin da na faɗa kenan a zahiri bayan na numfasa, sannan na miƙe tsam na koma sashe na. Zuciyata cike da tunanin maganganun MD kafin ya fita. Har na yi sallar isha'i ban daina tunanin Fatima ba, tare da mugun tausayin inna da ya lulluɓe ni. Saboda ganin tsufanta tana yi wa tsarar 'ya'yan cikinta biyayya, duk don ta samu abin da za ta rufa wa kanta asiri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so